Yana da mu'amala mai kyau, to za ka ga jama'a suna so su yi mu'amala da shi.
Da ba ka raye, ɗanka zai zo ya wuce, za ka ji ana "Allah ya ji ƙan wane, wannan ɗan gidan wane ne, ai babansa mutumin kirki ne", saboda kyautata mu'amalarsa da mutane.
To ai kowa abin da yake fata kenan ya samu a karan kansa, ya zama cewa mai kyakkyawan mu'amala ne.
Yanzu wa 'yan kasuwa ne, kaga muna tare da Kiristan da Musulmi da wanda ma ba Kiristan ba, ba Musulmi ba, duka muna zaune da su lafiya.
Shi dai kyakkyawan mu'amala wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a ɓangaren addini da kuma al'ada. To sai dai a ɓangaren maƙotaka da zamantakewa irin na kasuwa, akan samu wasu daga cikin al'umman waɗanda ba sa kyautata mu'amalansu, inda suka yi kira akan mahimmancin kyakkyawan mu'amala.
To, sunana Abubakar Gambo, wanda aka fi sani da Gambar Gasa. Kyawun mu'amala abu ne mai kyau. Yana da kyau jama'a mu riƙa mu'amalantar ƴan uwanmu cikin kyakkyawan yanayi da kyakkyawan siga, saboda shi mu'amala mai kyau yana kai mu ga mutum ga wani matsayi da daraja, wanda har zaka an ce mutum wane yana da hali mai kyau ko kuma a'a, wane ba mutumin kirki ba ne. To in dai an fuskanci yanayin mu'amalar shi, to ta nan zai sa kawai jama'a sai ga ana gudun shi in bai da mu'amala mai kyau. Amma in yana da mu'amala mai kyau, to za ka ga jama'a suna so su yi mu'amala da shi. Za a iya ɗaukan nan da nan, za ka ga in amana ce, za a ɗauki amana a bashi, an san cewa ba zai ci amana ba, yana da mu'amala mai kyau. Shi rashin illar kyakkyawan mu'amala shi ke ƙara shi ke ɓata mutum. Mutum in an san bai da mu'amala mai kyau, to kamar yadda na faɗa da farko, amana ma yana ji yana gani ba za a bashi ba. Kuma zai samu mummunan shaida wurin al'ummar da yake zaune cikinta.
Alaikum, sunana Usman Muhammad. To ita kyakkyawan mu'amala ta taro asali ne tun daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kasantuwar cewa in kana da kyakkyawan mu'amala a cikin al'umma, za ka ga rayuwarka ta fita daban, rayuwarka ta zama wata rayuwa ce a bar koyi. Kasantuwarka na mai kyakkyawan mu'amala, ko da ba ka raye, ɗanka zai zo ya wuce, za ka ji ana "Allah ya ji ƙan wane, wannan ɗan gidan wane ne, ai babansa mutumin kirki ne", saboda kyautata mu'amalarsa da mutane wajen zama da su lafiya, yin zumunci, faɗar gaskiya, kame baki daga miyagun zantuttuka da sauransu. Wannan duk suna daga cikin kyawawan mu'amala, da kuma irin an baka amana kuma ka riƙe amana, ko ta dukiya ko da ta magana ce. Wani kana tare da shi maƙocinka ne, amma wallahi kullum kai baka ci ba, baka taka mai ba, baka ɓaras ma ba, amma kullum shi baya son wani mu'amalar arziki ta shiga tsakaninku. Wai shi me? Wai kada ka rena shi, ko kada ya nuna ma bai da shi, ko a'a kada ka ga wallansa. Misali, ko a ce wani abu ya taso na rayuwa na yau da kullum, kada ka sani don kada ma kai mai wani abu wataran kai masa gori. To kaga duk wayannan abubuwan ba haka Manzon Tsira ya koyar da mu ba. Manzon Tsira sallallahu alaihi wa sallam ya yi zama da wanda ba ma musulmi ba, kuma kyautata mu'amalarsa da su ita ta sa wasunsu daga cikinsu da yawa wanda da ba musulmai ba ne ba, da hasali ma maƙiyansa ne, a ƙasa suke, amma kyawawan mu'amala da kyawawan halaye irin na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja ra'ayinsu suka gani, ba wai dan ya tallata musu cewar wai sai sun shiga addininsa ba ko wani abu da ƙarfi, a'a, kyawawan mu'amala a aikace za su yi mai abu mara kyau, su sai ya mayar musu da alkhairi. So ire-iren wannan halaye da ɗabi'u, ko wani abu ya same su na rashin lafiya ko wani abu wanda ya same su, akwai wanda aka ce yana zuwa ƙofar gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zubar mai da shara. Manzon Allah ya ga rana ɗaya ba a zubar da sharan nan ba, sai ya zo yake tambaya ina wane, sai aka ce ai ba shi da lafiya. Sai Manzon Allah ya tashi ya je har gidan wannan mutumin, ya je sallama, aka duba shi, aka yi mai jaje, ya mai addu'a Allah ya ba shi lafiya. Da kansa a wannan lokacin ya ce to kai duk irin abubuwan da nake aikata ma na rashin kyautawa, amma duk da haka an ce ban da lafiya sai da ka zo ka duba ni, gaskiya wannan da gani kai amintacce ne, na yarda da kai kuma na yi imani. A wannan lokacin ya karɓi shahada.
Sunana Suhaib Ɗayyab Sayori. Lallai kyakkyawan mu'amala wani abu ne wanda yake da kyau ga duk mai hankali da tunani. In aka ce kyakkyawan mu'amala, to ai kowa abin da yake fata kenan ya samu a karan kansa, ya zama cewa mai kyakkyawan mu'amala ne. Idan ka lura da al'amari na mutane, na farko son zuciya ya yi mana yawa. Na biyu, wato al'amuran rayuwar duniya, mafi yawanci muna zama wato kara zube ba tare da ɗan fuskantar zuwa wurin neman ilimi ba. Amma idan mutum yana ɗan samun tambayoyi wurin malamai, suna nuna masa illoli na abubuwa marasa kyau.
To ina ganin za a samu sauƙin al'amura irin wannan. Ni ina ganin mutane mu tashi ƙoƙari wajen neman ilimi da zamantakewar al'umma da yanayin kyakkyawar mu'amala da mutane.
Sunana Muhammad na Ta'ala, Railway Station. Yin kyakkyawan mu'amala kusan shine yanzu ya jefa Najeriya halin da take ciki. Sakamakon me? Misali, ai da kowa ya sani, mu da muke da 'yan ƙananan shekaru mun taso mun tarar da za ka iya ganin wannan Kiristan ne, wannan Musulun ne, amma muna gida ɗaya. Tana iya ga ɗakin Musulmi, ga ɗakin Kiristan. Ya saɓanin yanzu. Abin da ya raba mana kai shine wannan abun ya sa ba kyakkyawar alaƙa da kyakkyawar yadda a tsakaninmu.
Mu dai a nan za mu ce da fatan al'umman a duk inda kuke za ku kyautata mu'amalanku tare da sauran al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.